Wasu shekaru da suka gabata, ana dab da za a yi zaɓe, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a Sheikh Abdulwahab Abdallah alaihi rahmatullah ya yi kira ga wasu daga cikin jigajigan siyasar Kano, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da cewa kar su sake rabuwar kansu ya kai ga zub da jinanan al'ummar jihar Kano ba da haƙƙi. A cikin jawabin, Malam ya siffanta su da cewar sun ɗauko aikin alkhairi na raya al'umma tare da gina Kano tun farko, bai dace a ce saboda siyasa ba su rusa alkhairin da suka yi, a inda ya kiraye su da su haɗa kai. Wasu kalamai da muka samu a yau waɗanda mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi suna ishara da abin da malam ya yi buri ya yi fata a baya.
Akwai wani Bafulatani ya daɗe bai zo Kano ba. Rabonsa da Kano wajen shekara 15. Da ya shigo Kano ya duba ko'ina, ya ga canji-canji, sai ce, "A'a, wannan Kano da na sani ne?" Aka ce, "A'a, wannan sabuwar Kano ce." Wa ya kayo wannan aiki ya canja fuskar Kano? Sai talakawa suka ce, "A'a, tsaya ka ji labari. Sabuwar Kano Kwankwaso ne da Ganduje."
Abu ne da kowa ya sani, 'yan siyasa ba su fiye faɗin alkhairan junansu ba, musamman in aka ce akwai wata adawa da ta gifta a tsakani. Waɗannan kalamai da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi suna ishara da haɗewar kansu da shi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ko da kuwa a yanzu ba su haɗu a ƙarƙashin inuwar jam'iyya ɗaya ba, amma kuma fatan da malam ya a lokacin da ake dab da yin zaɓe, alama tana nuni da cewa burinsa ya cika, kuma nasiharsa a yanzu Allah ya kawo lokacin da za ta samu shiga. Ko da ko a ce ba nasiharsa suka ji ba, to tabbas dai ƙarshe abin da malam ɗin ya yi fata da alama burin malam ya cika.
Muna kira shugabannin namu, Sanata, Minista Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, muna kira gwamna Dr. Abdullahi Ganduje, Khadimul Islam, su tuna cewa duk baiwan da Allah ya na yadda al'umma suke son su a Kano, sun hadu sun shekara 8 kama uwa ɗaya uba ɗaya. Sun yi mulki, sun hadu, sun yi ayyuka. Al'umma Kano sun nuna masu ƙauna, matasa, yara da mata. Yanzu siyasa ya zo ya raba su. Su duba Allah, su duba matsayin da Allah ya ba su. Kara ya kuskura a kan siyasa ya raba su, a zo a yi zaɓe a zuba da jini. Abin da za ku saka ma al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Kano da masu kaunan ku matasa shine ku tattauna, ku yi hankuri, wanda ya ci a bashi. Zaɓen da za a yi nan gaba, wanda ya ci a bashi. Minista, Sanata Dr. Rabiu Kwankwaso, kun gama da shugaban gwamnan Kano, kun gama, kun hadu uwa ɗaya uba ɗaya, kun zaman lafiya shekara ɗaya ɗaya har shekara 8. Ba mu gan dalilin da zai sa abubuwan da muke ga a midiya da mutane suke yi da labarai da yake fitowa da kara da so shuka fitina da kowane janibi biyu, wanne faɗa mangan da ba gan shi ba, wanne faɗa mangan da ba gan shi ba, ana so a gyawo kowa zuwa ma'araka. Muna da matasa garwashi, babu abun yi, babu ilimi, babu sana'a, ‘ya'yan talakawa a zuba keta a shanan fitina Kano, to an taba Afirka baki ɗaya. Kuma shin kun saka ma al'umma da soyayyan da suke maku kenan? Muna kira sarkin musulmi da sarkin Kano, su iyaye ne, su tsaya a zuwa zauna da waɗannan manyan guda biyu, su hankuri da juna, sai mulki da kuma suna kai don a ce a wasa uka kowa da mabiyansa zuwa zuba da gina Kano, su tabbatar Allah zai tambaya su, kuma Allah ba zai ƙyale su ba. Shin wannan kuma za a saka ma mutane Kano?
Muna da 'yan kasuwa, manyan tagirai, masu shekaru, masu mutunci, wanda Allah ya rufa masa shi. Manyan mutane, ku shigo cikin wannan sha'anin. Su Alhaji Aminu Dantata, inda Allah ya zaɓe ku a kasan nan da duniya ma baki ɗaya, ku shiga cikin wannan harkan, ku yi ya kokar abin da kuke. Mun san kuna yi, amma kar ku fasa. Muna kira Inuwa Kano, shirun nan dungun da ake yi an keta shana kan zaɓen mulkin Kano, to zai iya shafi na gida baki ɗaya. Ina kuma Council Ulama, Malam Ibrahim Khalil, mun san liga biyu na gare ka, ta koma ɗayan ka tara malamai a sai a kowai koma mimbari yi nasiya kan mabiyansa kuma da matasa. An yi zaɓe, a kwanta da hankali, ta da fitina a nan Kano. Ya Allah, muna roƙonka sunayenka kyawawa, ka ba mu zaman lafiya. Jami'an tsaro, ku ji tsoron Allah. Jami'an tsaro, ku ji tsoron Allah, ku saya ku biya abun sannu, a tabbatar da doka har a gama lafiya. Allah Ubangiji sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan fa shi ake cewa ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. Kuma masu magana na cewa idan ana wa mai uwa faɗa, kai maraya sai ka ɗauka da kai ake. Ina 'yan bangar siyasa, ina masu yin adawa ta haƙiƙa akan siyasa? Wannan ya ɗauki makami ya rona na wannan, wancan ya ɗauki makami ya kashe wannan, zage-zage da cin mutunci. To yau fa ga waɗanda kuke zage-zage a kansu sun haɗa kai. Wannan ya ishi dukkan mabiya 'yan siyasa su ɗauki izina, su ɗauki darasi, su sani cewa wannan siyasa ɗin ba ta da masoyi na dindindin, kuma ba ta da maƙiyi na dindindin, kuma ba wani abu ba ne da ya dace a ce an gina so da ƙiyayya a kansa. Abin da ya dace a gina so da ƙiyayya a kai shine addini. Ka so mutum dan Allah domin musulmi ne, ka ƙi shi dan Allah saboda ya kauce wa hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku matasa, ku kiyayi ɗaukar makamai kuna kashe juna, kuna yaƙar juna saboda kiyaye manufofin 'yan siyasa, domin kuwa ko da kun yi rigingimunku saboda su 'yan siyasa ɗin, bai zama dole su kuma daga sama irin wannan adawar da kuke wa juna haka suke wa junansu ba. Kuma ma ƙarshe dai suna iya haɗewa, kamar yadda kuka ga ya wakana a yanzu tsakanin Kwankwaso da Ganduje. Alamu suna nuni da cewa ƙarshe dai sai sun sake komawa gidan jiya, domin kuwa kalaman mai girma gwamna suna nuni da cewa ba wata adawa a tsakanin waɗannan manyan mutane guda biyu. A wani jawabi da Sheikh Muhammad bin Uthman Kano ya ja hankalin matasa da su kiyaye bangar siyasa, ya yi bayanai masu muhimmanci da ya kamata kowa ya saurare su.
Problem ɗinmu a Najeriya, na sha faɗa, siyasa a Najeriya kashi shida ne. Akwai siyasar kasuwanci a Najeriya. Ya masu shiga kawai don kuɗi kawai suke kasu, kuɗi ne kawai. Kuɗi, akwai kuɗi maɗuɗu maɗuɗu kuɗi a ɗaya misali. Saboda wannan kuɗin mutane wasu ke zuwa. Kuma ina tabbatar maka wannan kusan shine 80%. Da ya hau, da ya ci, either election or selection or imposition is there already. He amasses wealth. He becomes wealthy stupendously overnight. Dole ne a samu tsaro. To amma kai kana magana tsaro tsaro, kai ka tsare tsakaninka da Allah, ka tsare, ka tsare ido? Okay. Ai tsaro, in kana son tsaro, na sha faɗa a wata Hausa, sai ka tsare tsarin mai ba da tsaro ya baka tsaro, ya ɗauke maka tsoro. Idan baka tsare tsarin mai ba da tsaro ba, sai janye maka tsaro ya baka da tsoro. Shi yasa ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, for such shall be the security. To muna ƙarya tsakaninmu, muna yaudara, ana bin mata, ana zuwa night club, ana cin riba, muna karya alkawari, muna wasa da sallah, muna gulmace-gulmace, ga ɗan karen hasada a zuciyarmu, ga ƙyashi, ga ƙin junanmu. Arnan ƙasan nan, in arne ɗan wasu samu shugaba, su so shi, su riƙe shi, mu taya su son shi. In namu ya samu, duk kirkinsa, su ƙi shi, mu taya su ƙin shi. What kind of people are we? Ka ce kamar ga matsala ba zai yiwu ba. Dole a samar da wannan guda shida don a zauna lafiya. Sannan kamar da siyasa kashi shida: siyasar kasuwanci, siyasar ɓangaranci, a mai da wasu ba mutane ba, duk wani alkhairi in ya zo daga wani yanki a danne su, a hana su, hatta abincin da ake samu ma a daƙile noman abinci din, a haifar da rashin kwanciyar hankali don kana samar da abinci. In baka da abinci, ina magana da ruwan ciki kan ja na rijiya.
Sannan waɗanda suka samu dama ta mulkin nan, abu ya faru ya faru, kana tsammanin za su iya zama kawai su ƙyale wani ya yi daidai ba bullo fitina can da can ba, tare da cewa shi wanda ke kan gadon shi ma wani irin kuskure ke gare shi? Dole ne ka ɗau mataki in ka ga ba daidai ba, ka ce wannan ba daidai ba ne, ai tackling ɗinsa nan take. Amma dole sai ka auna wane ne a kamanninka, a ganin ka fi kamanta nagarta, kana da hankali. Waye ba za ka ito ma da sata dukiyar ƙasa ba? Kai ka sani. Amma laifi, kuskure ɗaya, biyu, waye baya kuskure? Shekaru nawa aka yi? Shi sa na yi farin ciki abin da wani ya gaya ma Obasanjo. Bari fito muku balo-balo. Ya ce ka ga ka rubuta leta mai peji 16, kuma dala biliyan 16 ta ɓace ƙarƙashin ko ba ka ba? Shafi 16, dala 16, kun yi shekara 16. To kai ɗan Najeriya kuma akwai 16 ga February. Shi ya faɗa ba ni ba. No be me talk am, na him talk am. Ai kun gane ko? Very comical, very moving statement. Najeriya ake irin abin da ake yin nan. Idan Colonel Oliver North, zamanin Ronald Reagan, saura kiris a tsige shi saboda an tuhume shi da corruption, tuhuma ce kawai. Abin da ake kira Iran Gate. Kun san Iran Gate? Kun san Iran Gate? A baya kun san Watergate? Those of you know Watergate. What is Watergate? It was a kind of a shady dealing that was perpetrated during Richard Nixon. Zamanin mulkinsa. Dole ya rubuta takardar barin White House. Tuma fa aka yi masa, Watergate. To abin da ya faru kenan game da ainihin Oliver North zamanin Reagan. Makamai sai da mai Iran. The proceeds were not properly accounted for. Kuma ribar da aka samu ya aika mai 'yan Contra rebel ne a Nicaragua, wanda which is to the interest of America. Tunda 'yan tawaye ne ai, 'yan Sandinista ne. Amma saura kiris tsige saboda corruption. Juyin mulkin da Mr. Fidel Castro ya yi a Cuba 1959, ya kawar da Batista Fulgencio, manta sunan ba, akan menene? Cin hanci. To Najeriya ba ma cin hanci, mai hancin ma cinye shi ake yi a dai ƙasar su. Da hancin naka da ke cinye ka ake a ƙasar nan. Kuma rashin kunya a filin Allah ta'ala, rashin kunya a filin Allah ta'ala. Kuɗin da ya fi ƙarfinka da kakanninka duk ba su faru a ƙasar nan ba. To da haka siyasa kenan a ƙasar nan, kasuwanci, siyasar yanki da ƙabilanci, akwai siyasar Yahudanci. Shine mutum ya shiga siyasa kawai ya zama wakili na shigo da dokokin da ba su halatta ba, a shigo da ƙa'idodi na wasu mutane, a ce doka ce, a ce yayan ce daga yau laifi ne ka aurar da yarka idan bata kai shekara 18 ba, ko da ta balaga. You are going to be criminalized if you take the hand of your daughter and give in marriage. She is underage. Kuma 'yan siyasa ta hannunsu ake shigo mana da dokokin. Ba don ta kuɗi suke su zama agents na alien cultural practices, a ce law ne. Idan kuka yi sakaci sai a ce to ma an halatta same sex marriage. Ba a yi attempting ba, ba yi yunkuri ba. To wannan muna kiransa siyasar Yahudanci. Shi ba don ta kuɗi ba ne, don kuɗin ya tara, amma yana fronting ne for some people in the name of civilization. Mutum ya je kawai shigo da dokoki that are negative, that are injurious to our civilizational sensitivities. Okay, this kind of politics exists. Siyasar Yahudanci. Akwai kuma siyasar ɗiyauci. Kaga kasuwanci, Yahudanci, ɓangaranci, siyasar iskanci, ban faɗi wannan ba, siyasar daba, a ba yara ƙwaya, a ba su makami su kashe mutane. Na faɗi wannan magana kusan a Kano ko shekarun jiya. Wani mutum ne ɗan siyasa, is a political icon, sai tara yara ce, to yara samari, lokacin ku yayi, ga kuɗi dai, Ga kuma kayan aiki. Kusan kayan aikin? Makamai da ƙwaya. To sai wani yaro ya ce, "Yallaɓai, do Allah, ai 'ya'yanka sun dawo hutu daga England, mun samu labari, ka ba mu ɗaya ya shigo cikinmu don mu yi aiki." Da koma ya zauna, sai ce, "Kai, ba na son aikin banza ba, ka ji ko? Ɗan nawa zan baka ya wannan aikin naku?" Sai ce, "A me aikin namu? Aikin gidansu ne fa, taimaka ma gidansu za a yi. Kuma tun da ya je Ingila ya zo da dabara ba Ingiliya, ko ba ka ba?" Ya ce, "To let me tell you, mu ba 'ya'yan banza ba ne. We too are legitimately born of our parent, not illegitimately. Let me put it in record that from today we are no more of you. You shouldn't be of us. Su ku tashi mu tafi." Wannan sako ne musamman ga matasan waɗanda political prostitutes sa aika muku kuɗi da ƙwaya su ɓata muku future. In sun ci ba su ba ku, ku tora mota in ta tafi an bar ku. Ni na san lokacin da hukumar zaɓe ba a kiranta INEC, sunanta FEDECO. Wasan ku kun san wannan lokacin FEDECO, zamanin Michael Ani, you remember? Na san samari gayu ba ku san lokacin ba, ko ba haka ba? Ka san lokacin bala, dole ka sani ke. To akwai wani mawaƙin Hausa, Sanin Ali Ɗandawo, yana cewa, "Ba a ce ka yi kwaɗan kuɗin wani ba domin kar ka sai da ‘yancinka. Ni na san inda zani sanawa in aiki da hankalin kaina." Yani saƙo ne wanda yake is smoothly sailing and cruising at high levels, yana bayyana maka. To lokacin da kai kwaɗayin kuɗi, magana ta lalace. Abu ne mai sauƙi ga ana dambe akan ayan mamu 50,000 ya kwashe, an yi kashin dankali, saboda ba dan Allah ake ba. Na yadda talauci ba abin da ba haifarwa, kuma kuɗi abin nema ne, dole sai da shi. Irin waɗannan classes na siyasa akwai su a Najeriya. Kashi na ƙarshe wanda muke da kamfasa shine siyasar ɗiyauci. Siyasar ɗiyauci, wace ce siyasar ɗiyauci? Ina kiranta PPP, Positive Political Participation. Shine siyasar da mutum zai shiga ba na tara abin duniya ba, ba don kuɗin ya shiga ba, ya yi ƙoƙarin abin da ake cewa doka ya bi, har ma garin bin dokan yana iya ma cutar da ɓangaren da ya fito. Ok, sannan miyagu su taso su fi da fiƙoƙinsu sai sun kawar da abin. Ai ɗaya yana cewa, ina jin koshoyinka ne ke ce a Najeriya ne kaɗai za su samu looters suke sake regrouping to reloot, to launch another looting spree. So a cikin tsoro ake sosai, in fa kaza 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 ya faru, kaza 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 zai faru. Saboda a iya haɗa kai ko da da ainihin ɓangaren judiciary, a iya, ba na ce an yi ba ne, amma a iya da abin da muke buƙata, ko da mun zo kotu a ce mu muke. Yani idan ƙasa ta kai ga wannan, it has gone down. Dole mu so ƙasar mu, kasancewa amanan nan Allah zai tambaye ka, kiyama tana zuwa.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka malam da alkhairi, ya kuma ba mu ikon aiki da nasihar da ya mana. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.